Allah sallallahu ya ambaci gurare guda uku, ya ambace su mala'inu thalatha, wuraren da ake tsinewa mutum in zai yi ba haya ko fitsari. Sai manzo ya ce: "Ittaqul mala'ina thalatha, albarazu fil mawarid wa qari'ati tariqi wa zilli." Ku nisanci wato wuraren da ake tsinewa mutane guda uku, shine yin ba haya a inda ake zuwa ana ɗiban ruwa, kaman bakin rijiya ko bakin wani gulbi ko wani kori inda ana zuwa a ɗebi ruwa, mutum sai ya zo ya kashi a wajen. To duk wanda ya zo ɗiban ruwan zai ce: "Allah ya tsinewa mai kashin nan, Allah ya tsinewa wanda ya wannan abu." To mutum ya kiyaye wannan. Sannan na biyu kuma da tsakiyar hanya, in ta zo ba haya a tsakiyar hanya inda ake wucewa, duk wanda ya zo ya gani ko bai taka ba zai tsine maka, ballantana idan ya taka, ka cuce shi, ka zalunce shi da warin bahayan ko da ainihin ɓata jikinsa da bahayan. To mutum ya kiyaye wannan. Sannan wa zilli, da inuwa, ka kiyaye inuwa, kar ka zo kai ba hayanka wato a wurin inuwa inda mutane suke sha, bishiyan da mutane suke shan inuwanta. Idan ka yi haka nan ma, duk wanda ya zo zama ya ga wani ya yi bahaya zai ce wani tsinanne ya zo ya yi bahaya a nan, ko Allah ya tsine wanda ya yi wannan bahayan. Ka cutar da su, ko dai su ƙaura su bar wurin, ko sai sun kwashe bahayan nan sun mai da shi wani wuri, ko su zauna su ci gaba da cutuwa a wannan wajen. Saboda haka duk halin da ake ciki, kar ka yadda ka yi bahayanka a inda za a tsine maka ko fitsarinka. Bishiya mai inuwa, bishiya mai 'ya'ya, wani wurare ko mutane sun kafa rumfa inda suke hutawa ko inda suke shan ruwa ko inda suke ɗan hiransu, duk dai inda ka san za a tsine maka, to kar ka yadda kai wannan wurin. Ka je can wani wuri kai ba hayanka ko kai fitsarinka inda ba a ganka ba, inda yake ba wuraren da mutane suke wucewa bane, ba inda suke zama bane. In kuma a cikin gari ne, ka nemi ban ɗaki ka je ka yi ba hayanka. Sannan abu na biyar, kada ka in tsarkin foge za ka yi, kar ya gaza guda uku.